Muna daren Juma'a ne, 23 ga wannan wata na Zulƙa'ida na shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 23 a lissafinmu kenan da muke amfani da shi. Shi wannan ɗin wanda muka magana haka ne, kuma sai ya dace a watan Bature ma 23 ne ga watan 6 na wannan shekara ta 2022 miladiya. Yau akwai sako na musamman kafin da ga musani kuma za mu yi karatunmu, amma muhimmancin wannan saƙon. Sako na farko a cikin dai saƙon ne wanda zan yi sharhi, zai ƙunshi Muhammadawa gaba ɗaya. A cikin wannan sura ta Hujurat, tun daga aya ta 6, Allah subhanahu wata'ala ya isar da saƙo muhimmai zuwa ga muminai dangane da manzo da sahabban da suke raye tare da shi, wanda wannan saƙon yana nan zai ci gaba da gudana har duniya ta naɗe. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anantum ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. وإن آيوين saƙon zai fi ƙunsar ‘yan Ashabul Kahfi awwalan wa bizzat, sannan zai shafi sauran Muhammadawa saniyan wa bil arab. Wato hammu a nan gurin zan dai kawo musu ɗaya daga cikin musalsali ne a kanmu, amma lallai abin da zai shafi wannan ayar, ɗaya daga cikin dalilan da zan yi basi a kanta, ‘yan majmu'a na Ashabul Kahfi, saboda ta shafe su sosai akan abubuwan da yake gudana da yadda aka samu wasu suke son su tunzura mabiya su yi wa shugabansu tawaye indirectly. Allah yana ta kunyata su. Amma saƙon da na ce zan gaya wa ‘yan uwa Kahafawa, an shige su da yawan gaske kuma ta inda ba sa tsammani. Tafiyar ku ta Ahlul Baiti ce. Amir Wa'izi na ya riga ya narke, ya sadaukar da rayuwarsa wa iyalan manzon Allah. Don haka irin jarabawarsu da ake musu lallai za ta shafe shi. An jarabi Ahlul Baiti da munafukai da miyagu masu cin dunduniyarsu a tsawon tarihi, ta yanda Imamu Hassan matar shi ce ma aka tanda matar shi Ja'adat bintul Ash'as al-Kindi. Kaga dai ba wanda ya fi kusa da mutum kamar matar shi, amma sai da yan hamayya, yan Banu Umayya, suka iya jawo hankalinta, suka kwadaitar da ita da dukiya da abubuwan rayuwa daban-daban, ta ci amana, ta sa wa ɗan manzon Allah guba ta kashe shi. So waye ba zai iya yin wannan ba? Don haka ya kamata ku ɗau darasi. Na daɗe ina ganin wasu mutane, na yi maganganu da ‘yan uwa, saboda muna jin ku a juzu'inmu ne, mu da ku shaƙiƙai ne, duk abin da ya shafe ku ya shafe mu. Duk hidimar da mutum ya yi a baya ba ita za a yi la'akari ba, a kalli yanzu. Kuma duk saƙon da mutum zai gaya muku, Allah subhanahu wata'ala ya kawo misali manzo sallallahu alaihi wa sallam, saboda duk da wannan ayar da na karanta tana da sababbin sauka, amma malaman usul gaba ɗaya sun yi ijma'i da cewa al-mawrid la yukhassisu al-warid.
Gurin da abu ya sauka baya keɓe abin da ya sauka din. Inda haka ne da Ƙur'ani gaba ɗaya na mutan da kenan. A'a, da gaske ne wata waƙiya za ta faru, sai Allah ta'ala ya bayani a kanta, sai hukunci ya sauka, amma wannan waƙiyar za ta ci gaba da jaddaduwa duk lokacin da ta faru shigen irinta, to irin wancan hukuncin za a yi mata. Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da manzo. Wannan ya faru ne Banil Mustaliq, wasu muminai ne sun musulunta, sababbin musulunta. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tura musu da wanda zai karɓo zakka, sai ya dace da Walid bin Mughira bin Uqba bin Abi Mu'ayt, sabon tuba, shine wanda manzo ya tura shi karɓo zakka. Sai zamana a jahiliya yana da matsala da wayannan mutane, su kuma ba ruwansu da tun da musulunci al-islam ya jubbu ma qabla. Musulunci yana da wannan ka'ida din, wannan tana cikin qawaidul fiqhiyya, cewa musulunci yana shafe, ya jubbu ma qablahu, duk abin da ya riga ya wuce to musulunci na shafe shi. Don haka su ba ruwansu da gabar da ke tsakaninsu da shi a jahiliya. Akwai matsala ta jini, suna cikin matasan jahiliya, ya taɓa zalunta su, an zubar musu da jini da sauransu. Suka taho cikin murna za su tari ɗan saƙon manzon Allah. Mutumin nan sai ya firgita kawai, sai koma ya ce wa annabi, mutanen nan fa sun yi tawaye, sun ƙi da zakka, amma suna neman su kashe. Manzo ya ga kenan wato ridda ce, saboda fito na fito da daular musulmi. A musulunci ɗan saƙo ba a halaka shi, ba a cutar da ɗan saƙo. Ƙa'ida ce kuma har yanzu a duniya ana amfani da wannan, cewa shi ɗan saƙo ba da laifi. Manzo ya fara tunanin ya tana runduna a je a yaƙi wa'annan tunda sun zama 'yan ta'adda. Sai Allah ta'ala ya aiko da wannan saƙo. Allah yake magana da annabi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya koyin da kuka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya shafi annabi, amma ana son hukuncin ya ɗore cewa irin wannan samfurin mu ci gaba da amfani da shi. Idan fasiki, a nan gurin kalmatul fasik ana amfani da ita da dukkan mai ba da labari kan wani muttaham ne. Duk wanda ya gaya maka wani labari kan wani, a matakin farko fasiki ne a labarin, har sai gaskiyar shi ta tabbata. Shi yasa Allah ya kiraye shi da fasiki. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, saboda kar ku samu wasu mutane bisa jahilci ku cutar da su, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku yi gari kuna nadama akan abin da kuka aikata. Allah ta'ala ya ce wa alamu, ku sani fa, anna fikum rasulullah, ai a cikin ku akwai annabi. Wannan kuma shine mahallin shahidi. Manzo a nan gurin, ai ayar ba ta taƙaita da mutanen da suke raye tare da annabi wani a lokaci, ana magana akan kowane shugaba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin shugaban al'ummarsa. To irin wannan ne yasa na kawo shi, irin shi ne yau an samu wasu mutane wanda suna da za ka iya kiran su fasikai da irin wannan ma'anar. Akan kes ɗin nan na Malam Aljabbar suka ruɗa muminai. Akwai waɗanda suka dinga rantsuwa da gaske ne da sun yi hidima, amma kowa ya san kawai saboda Malam Sarki ya ce a wannan lokacin shi ya amince da lauya Talhatu Usman Shehu kan ya shiga kes ɗin shi. Daga faɗin cewa Sarki Yola ya ba da wannan, sai zama na manyan lauyoyi sun shigo. Human Rights Watch sun bayar, akwai wani babban san daga Adamawa, kuma akwai wani barista da ya daɗe na hidima a nan gurin, shi ma wajen wayar da kai, shi ma an sa shi. Aka shirya ran Asabar ɗin an yi kes ɗin nan, an zauna. Barista abin nan, alkali ya ba da lauya, ya ce ya ayyana shi. Shi ke nan an shirya je a zauna da wa Da Amir Wa'izin ran Asabar. Kai ɗaya daga cikinsu sai ka ƙi zuwa zaman, ka tafi wai kai wani program, wanda program ɗin nan za ka iya yi bayan ka fito daga zaman, ko ka jinkirta shi sai ran Lahadi ka yi. Dole ne sai ka yi. Da ka yi aikinka, lokacin da ka yi aikinka Allah ya saka maka da alheri. Ka yi shi ne a matsayinka na me? Na neutral. Kuma wannan ya ba da ma'ana ko bai bayar ba, cewa kai ba ɗan ba ka tare da masoya Malam Aljabbar, ba ka tare da makiya. Wannan program ɗin na mutanen tsakiya ne wanda ba sa can, ba sa ne, ba sa nan. Kuma Allah ya taimako albarkacin ka kai hidima, mun yabi wannan hidima ɗin. Ka ƙaddamar da gudunmawa mai yawan gaske. To sai kes yanzu ya zo nan, mu ba mu sani ba, ashe tun a baya malam ya taɓa roƙon mutumin nan ya shiga kes ɗin, ya ƙi shiga, ya yi uzuri da cewa yana tsoron mutuwa za a iya cutar da shi. Wannan dai labarin ya zo min. To amma gaskiya ne ba gaskiya ba ne dai, sai kwatsam bayan fa an ƙyale shi sai da ya kwana kafin azumi ya kamata mutanen nan su yi abin da za su yi, su ba da dukkan gudunmawarsu, malam ya yi azumi a ina? A gida. Ba su yi ba sai bayan sallah, bayan komai an kashe miliyoyin kuɗi a shari'o'i. Allahumma salli ala Muhammad wa an kashe miliyoyin kuɗi a cikin wannan shari'a ɗin, sai kwatsam ga sunan lauyoyi suka je. Wani labarin ta hanyar shi wannan mutumin da yake hidima muka samu wannan labari ɗin. Shi ya faɗi cewa an je sun zauna da shi malam ran Asabar, shi bai samu zuwa ba saboda me? Yana da muhimmanta je wani bayani da ya ce ya yi mishi ba cinya ba kafar baya, ya fito da hatsarin a matsayin shi na lauya, hatsarin a yarda da wannan mutumin Barista Alhatu Usman Shehu, saboda shi ma wanda zai biya shi a ƙarshe dai masu biyan zai koma zuwa ga gwamnati. Tare da haka malam sarki Amir Wa'izin hafizahullah wa ra'ah ya ce shi yana ganin wannan bawan Allah, kuma sun zauna da shi, ya fahimce shi, ya ce a ba shi dama ya yi zama biyu. Bayan zama biyu muka ga yadda kamun ludayinsa yake, sai ni ne sai a yi abin da ya kamata. In an ga akwai matsala da gaske a zama biyu, ai za a iya gane shin wannan mutumin yana aiki da alkawarinsa na lauya cewa zai kare gaskiya ko daga wani ɓangare ne, ko kuwa da gaske ne gwamnati ce ta daso shi don ya cuta. A zama biyu za a gane ko ba za a gane ba? Za a gane. Daga cewa malam ya ce su yi haƙuri a jira zama biyu, sai masifa ta faru. Wancan ɗan uwa da ya daɗe yana magana, ka ce shi da kanshi ya ce fa ya gama, sai program ɗin shi na ƙarshe. Aikin da ya na wayar da kai ya riga ya gama. Yanzu program ɗaya ya rage mishi, shine mai faɗan ƙarshe ko menene sa mai suna na manta. Amma bawan Allah nan ya fara tayar da mutane masoya hankali, ya sa wa mutane da yawa shakku, ciki har da ni. Ya nemi, ni dama ina da hawan jini, ya nemi ya sa mana, ya tayar mana da hawan jini. Ya yi program mai sunan mai na manta, yawo bara murna karanka ya kama zaki. Jama'a, Amiru Wa'izin tuhumar shi aka yi, aka daddatsa karatun shi, Aka yada wa duniya bayan muƙabalar ƙarya ta maja ta wasan kwaikwayo, bayan ƙoƙarin tozarta shi, suka ɗauki program suka yada wa duniya. Sannan aka zo aka dinga biya, wasu 'yan kasuwa suka yi tasiyan kafafe, aka dinga sa wannan shirin na ƙarya a Kano, ba gidan da ba a ji ba. Sai zama na Amir Wa'izi suka tattauna da shi da lauyansa, suka tsara cewa ya kamata duk wuraren da aka datse mishi aka yi mai sharrin nan, ya zama an so sun su an fito da su kotu. Wannan barista Dalhatu ya fahimce shi, duk lauyoyin da suka yi aiki da Amir Wa'izi su suke son su farlanta mai ra'ayinsu. Mutumin nan fa malami ne a fannin nan na shari'a, ya santa, saboda an ce musulunci ko ba boko ne ya kawo shari'a musulunci. Tun kafin wani bature ya zo ƙasanmu aka yi shari'ar musulunci a ƙasanmu, ko Shehu Usman Dan Fodiyo bai kafa daula ba, kuma abin da ake tinkawo da shi malikiya ne. Bisan wannan lauyan ya taɓa ɗaga mana hankali akan maganar cross examination. Na je na sami Aminu Wa'izin, mutum muka yi cewa lallai gashi an ce sai mutum ya cika sharaɗi kaza wajen 40. Don haka don Allah ni a gani na kyau ka bari lauyoyi. Ya tsaya ya ce, to Malam Bashir, ku ne masoyana, an san in kuka gaya mun zan yarda, amma yanzu abin da nake so, in za ka iya fito min da abin da tambayoyin da lauya ya yi wa'inda zai tabbatar da ya wanke yi, akwai nukta ya fito da abubuwa, sai na ga gaskiya ba zan iya ba. Ya ce to kaga wannan dokar da ake amfani da ita ake shari'a da Tuhfatul Hukkam ne, tufa. Ya ce ni kuwa na karanta ta a wajen malam sama da shekara 30 da suka gabata. Yanzu mutum da ya dandake irin wannan littafin, ya ce mun lokacin da zan shiga wannan kes ɗin na zan shigo in yi, in ka ji lauyoyin gwamnati da irin yadda suka dinga magiya kada in ya akwai hatsari, kuma a ƙa'idar su sai shi ma alƙali ya yi ta maimaita mai, ya ce sun yi ta maimaita mai, ya ce ko mun hatsarin da zan yi. Ya ce waɗannan mutanen suka yi ta tsorata shi, ya ce na karɓa. Ya ce dama ɗaya fa nake da ita akan abin da suka kakaba min shine dokar ƙasa ta bani dama ni ma zan iya shiga kes ɗin, ba kawai lauyoyi sai handling kes ba. Ya ce da ba don wannan damar ba da kawai rataye na za su yi su hukunta ni da duk abin da suka ga dama. Kuma a malikiya in shaida biyu ya sha shi kenan sai hukunci ya zartu a kanka. Kuma shi bai isa ya ce komai ba sai abin da lauyoyi suka ce. Ya ce mutanen nan so suke a kashe ni, amma kaga yanzu sun damu, shin za su damu in sun san abin da zan shiga yana da alaka da halaka ne, alhali dama abin da suke so kenan? Mai hankali zai gane. Tun a lokacin na gamsu an raba hankalin yan kafawa, an ɗaga musu hankali mutane biyu, wasu suna tuhuman malamin su akan wannan zai yi abin da bai sani ba, mukulisai. Shi yasa yanzu rai na yake a ɓaci akan wannan abin da yanzu ake ta maimaitawa, nake son in kirawo su su ji tsoron Allah. Inda gaske kai ka san dama munafiki ne kai, ba ka zo kai tafiyan nan ba, wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka yadda ake gaya maka tarihi. Ina magana da kafawa waɗanda suke son su dinga cutar da Amir Wa'izin indirectly, ko masu da'awar su masoya ne. Wallahi yanda ake maganan sai zido sai mutum ya samu kanshi a can gurin. Haka suka yi a baya. Wannan karan mutum ka fito da ƙarfi, muna tsakiyar farin ciki. Su kansu lauyoyin gwamnati hankalinsu a tashe. Za ka ga lauyan da ya fito, in ka ji yadda muryar shi ke rawa na gwamnati a lokacin nan, hankalin shi a tashe. Amma sai aka samu wani wanda da can an saba shi yake bakanta wa 'yan maja, wannan farin cikin da duk ba Muhammadu a duniya yake yi, wai sai mai da mummune. Alhali program na farko da na yi, ni na farin program mai suna ya yaro bar murna karanka ya kama zaki, Bayan an gama muƙabalar wasan kwaikwayo a Hausa Tabakiran Ƙulo, ni na fara yin wannan. Sai na ji wai yau mu Muhammadawa mu ake yi wa wannan. Tun a lokacin na ce an yi wannan bawan Allah ya saki layi. Yanzu kuma abubuwan da ya a baya ne yake so ya rusa. Tun farko kai ba ɗan Ashabul Kahfi ba ne. Ka faɗi cewa kai hidimarka za ka yi ta a gefe ne, kuma kai Allah ya saka ma da alheri. Mun yi magana akan wannan, amma menene damuwarka? Saboda kawai malamin ya ce a ba da dama, kuma aka bayar aka yi na farko, kawai ka zo a fusace saboda ka nemi Sarki Yola ya sa ka a ciki, bai sa ka ba. In kana son ka taimaki wani mutum kuma taimakon nan dan Allah za ka yi, sai ya ce da Allah ka yi haƙuri saboda kaza da kaza, ko da zai cutu ina ruwanka? Me ya kamata kai ka haƙura? A sai ka cutar da shi, ka ci gaba da fito da maganganu, wannan kaset ɗin da aka sa shi ne bala'i, shi ne kaza, da fushi ba da zafi. Wasu a ƙarƙashin ƙasa da sunan su ma Muhammadawa suka shiga suna yi wa Amiru Wa'izi na gatse, suna son su tunzura mishi mabiyansa, suna ganin bai isa ba ya ɗauki ƙuduri akan kes nashi saboda wasu wurare da ba su san su ba sai akan bayan waƙi'an nan. Abinda suka yi kenan, aka dinga ɗaga mana hankali. Bayan an yi wannan, aka nuna mu daina murna, karanmu ya kama mai zaki, bai isa ba. Aka yi tunzura, aka ga dai bai isa ba, malam ya ƙi ji. Sai aka zo aka yi program na biyu. Ban sani ba, na ji yaro bari murnan nan ko ban ji ba kuwa, kamar na kasa ji, na manta. Na ji shi Malam Muhammad ko ban ji ba? Ko na ji shi na ji ba zan iya daurewa ba, na bashi na kasa. Amma dai na ƙarshe da aka yi magana akan cewa in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, to shi dai na ji bayanai waɗanda suka yi mai martani, suna yi ƙoƙari na saurare su, da wani mumini da ya warwara ta ilimi. Ni ne ma na tura wa Malam Muhammad, na ce da Allah ka yaɗa wannan warwara ɗin, warwarar shubuhan barista, saboda ya wanke shi sanka sanka ilmiyan, kuma ba lauya ba ne. A cikin na jiwai ya yi ta rantsuwa, in kun san abin da ban sani na sani sai ku rusa kuka. Har ma cross examination ya yi ƙoƙari ya sa mata ne alaman tambaya. To gaskiyar lamari ni a gani na, tun da mutum shi tun farko ya ce shi ba ɗan Ashabul Kahfi ne, Allah ya saka mai da alheri a hidimar da ya yi. A gani na ya fita sabgar wannan tafiya ɗin, tun da mai ita ya ce baya son ka shigo mai kes. Hidimar da kai a baya Allah ya saka ma da alheri. Amma kuma yanzu in mutum ya sa kan shi ne, kan ya wazzafa kan shi kan yaƙar tafiyar, to mu kuma muna cikin irin yadda muke wa 'yan maja raddi, to wallahi za mu sa shi a cikin waɗanda za mu yi wa raddi. Saboda mu a ganin mu wannan tafiyar ta albaiti ce, ba ta malam sarki ba ne. Duk wanda yake ce mata kule, wallahi za mu ce mishi ne kas. Ku Muhammadawa ku koyi koyi da sabon annabi lokacin da annabi yake gaya musu, wa'alamu anna fikum Rasulallah, ku sani a cikin ku akwai manzon Allah, ku sani a cikin ku akwai Amir Wa'izin. Yanzu haka ba rasuwa ya ba, yana nan da ransa. Dan me wani zai zo ya fitar da kudiri, ba za a je a sami malamin ku ya zama ya amince akan kudirin ba, a lizimta muku kuma ku ci gaba da bi har a raba hankalinku? Ina hankalinku yake? Ina hankalinku yake? Za a dinga muku hakan. Ku sani Amir Wa'izin yana nan. Allah ta'ala ya gaya wa sahabbai, ku sani manzon Allah yana cikin ku, law yuti'ukum fi kathirin min al'amr, da yana muku da'a kan da yawa daga al'amura. Sahabbai su zo, kowa yana so ya shigo, haka ake yi. Shugabannin addini in dai na annabi suke ja, to sai sun ci karo da irin wayannan mutanen. Maki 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 maki, sai ya dinga, sai ya zo silsila, Ya je ya samu masoyi ya cusa mai da sunan shawara. Akwai da yawan su waɗanda suka yi ta ba Barista Hashim uzuri. Ni ma ina cikin waɗanda nake raba kafa cewa zan iya gane uzurin da suke faɗa gaskiya ne idan ya tsaya haka nan, amma wallahi in ya ci gaba to da gaske ne yanzu ya canza. Dan ciki har da wata rantsatsiyar ya Ashabul Kahfi, haka nake kiranta, ban san sunanta ba, ita ma ta yi raddi kusan awa 2 a yayyanke, ta mai da martani, ta wanwanke shi, ta fito da dalilan ta masu ƙarfi. Shi wancan ya da yake namiji ne ya yi da sassauci wajen minti 44 ya fito da uzurori, ya ce boko aka yi mai, ta yi wasu ne suka dinga wa'inda ƙilan da yana ganin masoya ne aka bibiya, amma in ka ji wa'annan maganganu a ƙarshe suna komawa 'yan maja. In ba haka ba, me na damuwarka? An sa ka kowa ya farin ciki. Alƙali ya tambayi waɗanda suke gurin cewa kun ji zagin Annabi? Kowa ya ce bai ji ba, har ciki har da lauyoyin gwamnati. Da a lokacin sun ji kamata ya su yi sun samu hujja ko kuma wannan ne ya ƙara fito da hakikan kafin in zo maganar da ya faru yau ɗin nan. Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin sa wannan abin da Barista Hashim ya yi ta cewa in ba a cire ba, in ba a cire ba, za a faɗa wahala, za a faɗa kaza, za a yi kaza, ya dinga mai tsaita yadda kanka ‘yan maja. A ƙarshe ya zo yana magana yana tuhumar wannan barista, yana ce mishi yaron Ganduje ne, yaron Attorney General ne. A shafin mutumin ya fito ya ce shi ba yaron wani ba ne, ai ya yi musu aiki akan faifan dala, kaga abin da za a tunzura mutane a kansa. Sai ya ce da gaske ne ya taimaka mishi akan siyasa, amma taimakon ma ya jawo sun rama mai da tsiya ne, saboda har ɗaure shi suka yi, ba kawai sun ɗaure shi ba, sai da suka yi ƙoƙarin ƙwace mishi license ɗin shi na law. Ni kuma na san wannan bawan Allah barista, mu Usman ma muka san shi da shi, saboda ya taɓa taimakawa a wajen gadon wata ‘yarmu shekara wajen 18 da suka wuce. Wan iyalina, shi lauyan wan iyalina ne tun a wancan shekarun. Ya ce ya san abin da ya shafi harkar gado, wato ya karanta addini sosai, kuma jajirtacce ne, mai gaskiya ne. Shi ya haɗa mu da wannan lauya. A suna da muka ji ba mu gane shi ba, sai da muka ga hoton shi yana ƙarami, sai na nuna mata ga ta nan iyali na a yanzu haka ana. Sai ce za ki gane? Ta ce Usman. Ta ce ai wannan barista Usman ne. Sai na ce yau wato shi ne, dan ni ina shakka ko shi ne, saboda shekara 18 da suka wuce zuwa yanzu kaga ai shekarun suna da yawa. To tun shekara 18 muka san shi jajirtacce ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana. Wannan sai ya ƙara samun natsuwa akan bawan Allah nan a lokacin nan. Sai na ji ana ta sukan shi, ya matsa ya sassoke shi, ya faɗi abubuwa, amma shi ya zo ya magana ta hankali ta ‘yan mintuna, ya ce in za ka shiga bismillah. Ya zo a fusace kuma aka ce da yawan nan magana in an ƙi ba a ƙi gani, to wallahi sai dai mu ga alheri, kuma ga shi mun fara gani. Sai ga Barista Dalhatu ya fito da abin da duk lauyoyin nan ba wanda ya taɓa fitowa da shi, cewa asalin case ɗin ma tuhumar da aka yaɗa wa mutane daban, tuhumar da ke kotu daban. Tuhumar da ke kotu ba ta zagin Annabi ba ce sam, ta zagin Buhari ne da yi wa Buhari sharri. Ya ce yi wa kuwa Buhari sharri ba ya da samuwa a constitution ɗin Najeriya. Saboda haka ko ya tabbata cewa Malam Abdul ya yi wa Buhari sharri, to babu wata doka a Najeriya da ta ce a ɗaure shi. Duk lauyoyin nan da har shi wannan mai bayanin ya taɓa fito da wannan case ɗin, ya taɓa bayanin wannan saboda Allah? Bai taɓa yi ba. Baƙin cikin da aka san mu gani, in ɗan ƙiji ba a gani ba, to muna jiran a ci gaba da yin wannan ɗin. In ana haska ne ana ganin cewa ko an yi wata barazana ko wani abu ne mutum ya shiga yake ganin zai iya tinkara Ashabul Kahfi, yanda na baya ma ba su iya ba, 'yan Banu Umayya ba su iya riƙe wannan saƙon ba.
Wannan gwamnatin duk abin da za ta yi, wallahi ba za ta iya rufe wannan saƙon ba. A ƙarshe sai dai ta tozarta, ta ci kunya. Kuma in ta yi haka don ta ci zaɓe ne, kuma wallahi ba abin da zai kada ita a zaɓe kamar wannan ɗin. Saboda haka mutum kai ya ɓata rawarsa da tsalle. Ni ba wa'annan ne ma nake jin haushi ba wallahi, kamar ɗan Ashabul Kahfi da suke biye ma wa'annan wasu mutane wa'anda ba ku san su ba, ba ku zauna da su ba, suke ta faɗa da wa'anda suke mukulisai tare ake tuntuni, saboda an raba kansu. Dole ne wannan masani ne. To kuma kun san malamin ku ga ra'ayin da yake goyon baya, shi ra'ayinsa kenan. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin wa'ancan malaman da suke ɓangaren masu mara wasu, masu zuga su, masu kaza, shi tun da ya je ya ji saƙon Amiru Wa'izina ga ra'ayinsa kan amincewa da wannan baristan, to sai ya zo ya faɗa wa 'yan Ashabul Kahfi. Dama ina saurara in gani shin da gaske makulisi ne ko ya iya karatu. Amma dan wallahi a nan gurin duk wanda kaga yana da matsala da Amiru Wa'izina, to kawai ya shigo Kahfi ne don yi wasu aiki, ƙarya yake, ba mukhlisi ba ne a tafiyar Ashabul Kahfi. Balantana ka same shi yana tuhuman iyalansa da 'ya'yansa da sauransu, ƙarya yake, ko ya sani ko bai sani ba, makirci ya ci shi. In zai tuba kawai ya tuba. Kada wani dan ya yi hidima a jiya, ai tuntuni mutane da yawa sun yi hidima. Me yasa Ahlus Sunna suka rudu kan cewa ai sahabbai albarkacin su addini ya ɗaukaka, albarkacin ai duk muna da wannan hadisan. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tabbatar. Ƙarshe dai annabi Allah ta'ala ya ce ku sani anna fikum rasulullah, a cikin ku akwai manzon Allah da yana muku da'a akan abubuwan da kuke gaya mishi fi kasirin min al'amr la'anittum, da kun shiga cikin matsala, cikin damuwa. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ya sanya muku ƙaunar imani. Da yawa wannan ya sabu gaji mukhlisai ne, suna son Amir Wa'izi, damuwa su suna ganin sun ma fi shi damuwa, saboda haka ga hanyar da ya kamata a biya fito, yaƙi ya jajirce, saboda haka aka ziga su kan su yaƙe shi shi kanshi, kuma suke a ƙasa. Tun da ya ƙi bin hanyar da wasu bare suka cunna mai, kuma labarin su ƙarya ne, saboda in ja'akum fasiqun bi naba'i. Har yanzu a yanzu abin da yake tabbatar mana shine duk lauyoyin da suka zo, wallahi ba wani wanda ya aiki da ikhlasi a wannan kadiyan kamar shi wannan bawan Allah din. Kuma shi kadai ne ya fahimci Amir Wa'iz. Su sauran so suke da ƙarfin tsiya sai sun yarda da cewa shi ya fara wannan fassara. Ashe kuma abin da gwamnati suke so kenan, suna son su yarda shi ya fara, amma za a wanke shi saboda target ɗin da suke nufi hana shi karatu. Sun tabbatar da tuhumar zagi annabi ba zai yi ba, a hana shi karatu, shi kuma ya yadda da wannan usulubin da lauyoyin suke so. Sai ga barista Hashim yana kara wa'ancan lauyoyin cewa solution ɗin da za a magance koren lauyoyi da Amir Wa'izin yake shi ne tsarin yadda ake karɓar su, ya zama dole a ban lauyoyin wuƙa da nama, shi bai da ta cewa, shi da ya ɗauke su bai da ta cewa, sai abin da suka faɗa. Kaga a ƙarshe su yi wa gwamnati aiki a ƙarƙashin ƙasa. Ga rashin kuya sun fara mai, wai bai da diploma, bai da digiri, tambaya suke mai. Ka ji wata shegantaka, su Shehu Usman Dan Fodiyo, su Abdullahi Gwandu suna da digiri. Imamu kuma na daula ya kafa a wata firamaren ya je ya karatu ko sakandare. Wato sun rena karatun addini. Ya ce shi duk karatun da ya ba wanda yake kimantawa kamar wanda ya abuzu a gaban mahaifinsa. Akwai wani profeso a duk Najeriya da ya isa ya tunkari Amiru Wa'izina? Ba su gwada ba ne. Shugaban wani faculty a Bayero bai gwada ba, ya wasan kura da shi ilmiyan a kotu. Amma wannan ake tambaya cewa kana da diploma. Za ka gane tuntuni lauyoyin ko sun sani ko ban sani ba, Akwai wani nau'i na hidimtawa mai lauyan gwamnati. Yanzu shi wannan bawan Allah, ku je ku saurari hirar da 'yan jaridu suka yi da shi, Premier ta ɗan fitar da wani. Za ku ji abubuwan da ya sa ni ina ganin ma ya kamata in ɗan sa muku kaɗan daga cikin firar, ko ba kwa so? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Bari ku ji abin da yake faɗi.
Daga nan dai harabar babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu. Yanzu kuma za mu koma ga wato ainihin lauyoyin shi lauyan wanda ake tuhuma, Barista Dalhatu Shehu Abubakar, domin mu ji abin da ya
Wannan gabar ta fito, tambayoyin da aka yi da amsa da aka ba da shi ya bayu zuwa ga
Wannan bai fito sosai ba, ban sani ba ko zan samu na bidiyo, la'alla na bidiyon shi ɗan fi wannan fitowa. Ku ji yadda bawan Allah nan ya fito da kes ɗin.
Daga nan dai harabar babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu. Yanzu kuma za mu koma ga wato ainihin lauyoyin shi lauyan wanda ake tuhuma, Barista Dalhatu Shehu Abubakar, domin mu ji abin da ya
Tambayoyin da aka yi da amsa da aka ba da shi ya bayu zuwa ga Bane ya aure ta, ya ce ya sanya yancin ta tun da baiwa ce, ya sanya yancin ta a matsayin sadakin ta. Sai aka samu wata riwaya yawa wacce take da Malik ake cewa ba a bada sadaki da yanci, domin sadaki ya kamata ya zama wani abu kamar da za a iya ɗauka a kashi, yanci ko ba wasu kuɗi bane ba da za ka mora. Sannan shi kuma bawa, inda ana yin aure ne da yadda, to shi bawa an kace zan aure a lokacin da yake bawa, ai umarni ka bashi, bai sai ce a'a ba. Musulun ta yi masa kiran kenan, duk abin da ka faɗa bai zai ce a bai sai ce a'a ba. To ta kenan in ka fassara shi ka ɗauki ma'ana cewa kenan auren dole kenan ake. To ko da ba hakan bane, ai sai dai a ce kayi fassara ba daidai ba, fahimtar ka ba daidai ba. To bare shi ne yace a'a, ai wannan ma kalaman ma ba nasa bane ba, na malam wani ne, maluku ne ya faɗa ga littafi ta kuma
Ko a kan kotu, me ya matsayar kuma akan wannan shari'a?
Wallahi na faɗa wannan shari'a wanda abin da suke nema ba zai tabbata ba. Na faɗa cajin ma ba daidai ba ne.
Sun ya zama
Dalilin da isa nace kawai a sallame shi, kar a tsaya ana ta siyasa, ana ɓata lokaci, ko mutanen unguwa, mutanen gari ana yaudarar su, ana cewa Malam Abdul Jabbar ya yi fatanci ga Annabi, bayan cajin ma da yake gaban kotu ba ya fatanci ga Annabi bane ba.
Yadda ta kasance kenan a zaman yau a daga nan babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu. Ku kasance da Premier Radio a nan gaba kaɗan domin
Salawat. Yan saboda Allah, wannan bai karyata abin da ake ta faɗa a kan shi ba, bai karyata aikata ba. Gwamnatin da yake wa aiki yake rantsuwa cewa wallahi tallahi wannan shari'ar tuhuma ce, siyasa ce kawai. Sannan tuhumar da aka je aka rubuta daban, abin da aka yaɗa wa mutanen gari daban. A gari duk ba ana mu kanmu lauyoyin nan duk sun ta yaudaran mu akan cewa wai an rubuta cewa an tuhume shi akan zagi annabi bane, ba haka ake ta gaya mana ba. Duk sun haɗu sun yi rufa-rufa sun ɓoye wannan. Sai wannan barista Talhatu shine ya tona, saboda an san akan Buhari ne za a yi musu tawaye. To dan me, a wace doka Buhari ne yau ko taka Buhari aka yi ka isa ka ɗaura mutum, balantana haka kawai wasu daga cikin hadisansa ne aka ƙaryata, aka ce ƙarya ne. Sun gama ganewa tun lokacin da suka janye tumomi taran nan, ashe sun sauyi tsarin tuhuman, suka mai da ita tuhuma ne akan yi wa Buhari ƙarya, ba maganar zagin annabi ba. Ba wanda ya tona wannan sai yanzu. Saboda haka dandana ya ce to in dai kan zagin Buhari ne ko yi wa Buhari ƙarya, to babu wata doka a Najeriya ta shari'a da ta faɗi laifin wanda ya wannan. Saboda haka ko laifin ya tabbata ba abin da za a iya yi, saboda ba za a hukunta ka da laifin da ba ya da doka ba. Abin da ke da doka wanda suke ta kawowa shine na ɓatan cewa annabi, kuma babu. Su kansu lauyan duk sun gudu sun koma maganan sharhi ne, Buhari ne musulun yi wa ƙarya. Saboda haka gaskiyar lamari ni a gani na yan Ashabul Kahfi an ja ku kirir ana wasa da ku. Wasu sun fusata saboda sun so su amfani da ku akan siyasa ne, suna da hadafinsu na siyasa. Ku gane su suna kallon kansu ne, Amir Wa'izin ya ba da rayuwarsa ne, shina kallon addinin ne, kuma wallahi addinin ne zai yi nasara. Imam Hussein ya gaya wa Muhammad dan uwansa bin Hanafiya lokacin da zai bar Madina, ya rubuta mai wasiya. A cikin wasiyar yake gaya mishi cewa wanda ya zama tare da mu zai yi shahada. Man zahaba ma'ana stushhid wa man lam yazhab ma'ana lam yablugh al-fatah. Yace wanda duk ya zama tare da mu zai yi shahada, haka hanyar take. Amma wanda bai bi mu ba shi ko bai zai riski fatahi ba. Kun san me yake nufi da fatahi? Yau duk wayannan da ba su tafi tare da shi ba sun mutu, amma su waye duk shekara ake tuna su kowane majalisi? Wayanda suka tafi tare da shi, wayanda suka tafi So ina roƙonku don Allah, idan da gaske mutum mukhlisi ne, ya karanci malaminsa saboda ikhlasi yake bin shi, bai kamata kowane bare kowaye ya zo ya ja ka ya zama shi zai magana da yawon malaminka har ya nuna ka dinga raunana tunanin yadda yake hangewa. Amiru wa'izin da Allah ya sa albarkacin shi ya haska muku abubuwa da yawa da baku ganewa, to fa ku sani Allah ya san zai iya ɗaukan saƙon ne, shi ya sa ya haska mana. Amma don wani mutum ya yi hidima a yau, gobe ya canza, to ba a kansa aka fara ba. Sai Buhari da Muslim, bari fara da ta Muslim kafin in zo ta Sai Buhari. Za ku ga ya kawo ruwayoyi irin wannan wanda aka ruwaito su a cikin Sai Muslim, Kitabul Iman, babu tahrimi qatlil insan nafsahu. Anan ya kawo Sai Muslim, Kitabul Iman, babu tahrimul insan qatla nafsahu, babu haramcin mutum ya kashe kansa. Shi wannan hadisi na 178, حدثنا محمد بن رافع وعبد بن حميد جميعا عن عبد الرزاق قال: قال ابن رافع: حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة قال، daga Abu Huraira yana cewa shahidna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Hunainan, mun je Hunainu tare da Annabi, mun yi yaƙin Hunain tare da manzon Allah. Faqala li rajulin mimman yadda yud'a bil Islam, ya ce wani mutum wanda ake kiran shi musulmi ne shi, ya ce a gefe Annabi yana magana, ya ce haza min ahlin nar. Ga wani ya shigo yaki tare da Annabi, mutane suna ganin shi a cikin musulmi. Manzo Allah ya ce to ai wannan dan wuta ne. Falamma hadarna alqital qatala ar-rajul qitalan shadida, amma lokacin da aka je yaki sai ga mutumin nan ya yaki yaki mai tsanani. Fa asabathu jiraha, saboda tsananin shigowa ba tsoro ba, kawai yana in ya kutsa cikin abokan gaba baya sassauci. Wannan yasa aka yayyanke shi, aka jijji mai ciwo sosai. Faqila ya Rasulullah, sahabbai suka ce ma'aikin Allah, ar-rajul allazi qulta lahu anifan, wancan mutumin da kace mana, kace mishi innahu min ahli an-nar, ai dan wuta ne, fa innahu qatala al-yawm qitalan shadida, gashi nan yau yayi yaki yaki ne tsanani, wa qad mat, kuma ya mutu. Saboda haka suna so a ce ai yayi shahada. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi ila an-nar, Allah ya ce wallahi wuta gashi. Fakada ba'd al-muslimin an yartab, sai abun ya kai ma wasu musulmi suka kusa su shakku akan wa? Akan Annabi. Kaga irin wanda fi qulubihim marad kenan, su muke ta magana a tarihi yanzu. Ashabul Kahfi wasu suna son su zama irin wannan, suna su kan wa'inda ke tarihi, shugaban su ya faɗi abu, manzon Allah ya faɗi mawkifi dangane da wani, su suna shakka. Annabin da Qur'ani ya ce musu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, su suna shakka. Ya zama na wasu kusa su shakka. Fa bainama hum ala zalik, suna cikin wannan tunanin na shakkan abin da Annabi ya faɗa, izqil, sai ga wani ya gano, ya zo ya kawo labari, ya ce innahu lam yamut, kai ba mutuwa ba ne, ba ciwon da aka sare shi ya kashe shi ba, walakin bihi jirahan shadida, sai da ya kasance yana da ciwo mai tsanani. Falamma kana min al-layl, da dare yayi ya ji zafin ciwo, lan yasbir ala al-jira, sai kasa daurewa ciwon, fa qatala nafsa, sai kashe kansa. Fa ukhbira an-nabi sallallahu alaihi wa alihi bidhalik, sai aka zo aka gawa Annabi ga saharin sabon da suna shakka akan me? Akan ya ba da labari cewa wannan mutumin tun da dai jarumi ne ga hidimarsa.
Kamar yadda mutane suke shakka Amir Wa'izin ya ƙi yadda da wani lauya cewa shi ya bai ma cewa ya ba zai je ba kwata-kwata, cewa ya ku bari wannan a bashi dama. Sai suka tsaya tsayin daka ba sa son a bada wannan dama. Ashe ka ji nasara ce za ta fito, zai tona wa'annan lauyoyin. Kun ji shi yanzu yana faɗa, ya ce wallahi wannan kes ɗin na siyasa ne, in ba haka ba ya za a yi gwamnati ta tara wannan lauyoyin sansan da waɗanda ke mara musu wajen mutum 19? Ya ce wallahi lauyan gwamnati ƙarami guda ɗaya ya isha wannan kes ɗin. Ya ma ya faɗi sunan wani, ya ce wannan ya yi ma kes ɗin yawa kawai saboda cin kuɗi ne aka tara san san. Sai ga shi yana maimaita maganar da su Bakar suka faɗa tuntuni, cewa san san suka zo ƙaramar kotun da ba bai kamata su irin san ba sa zuwa wannan kotun, amma gwamnati ta kawo su don a ci kuɗi, a yi wasan siyasa. Ya rantse. Yanzu yaron Ganduje ne yake haka, kuma za a ci gaba da zuwa ana nan ana son sai an ci gaba da yaudaran Kafawa, ana shigar musu da bakin ciki, a sa wasu hawan jini. Ka ji wanda ka amince da shi yana rantsuwa yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an shiga rijiya, an shiga kaza, an shiga kaza. Murna aka hana mu mai murna. Kuna nasara, ‘yan mata na bakin ciki, a samu wani lawa ya zo cikin ku kuma yana son kuma sai kun yi bakin ciki, kun ta ‘yan maja bakin ciki. To wallahi in irin wannan lauyoyin ba su yi shiru ba, wa'annan da suke shiga yanda za mu yi wa ‘yan maja raddi, wallahi haka za mu dinga musu raddi. Saboda yanzu kuma mun san a wani sahu suke. Ku ƙyale Amiru Wa'izin alone, ku bar shi ya ji da abin da yake damun shi, ku bar shi da ibadarsa. Ku shiga cikin jama'arsa kuna son sai kun tarwatsa mai kansu, kuna farin ciki, kuna yaɗa wa 'yan majan duniya cewa sun karkasu kashi kaza, an yi kaza. Masoyinka ne zai zo cikin tsakiyar kasuwa ya kwance ma zani da suna yana maka nasiha, ya je social media, ya je duniya tsakiyar makiyanka. Yau Amir Wa'izin yana nan a daure, wani ya zo. Wallahi duk yanda ya nuna maka soyayya a baya, ya kamata ka gane cewa an saba irin wannan a tarihi, an saba irin wannan a tarihi. Saboda haka manzon Allah lokacin da ya ji wa'annan, faqala Allahu akbar, ashhadu anni Abdullah wa rasuluhu. Manzon Allah ya rantse, ya yi kabbara, ya ce na shaida wallahi ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Saboda sahabbai sun kusa su shakkan annabcin shi, saboda kawai ga wani mutum ya shigo ba su san shi ba, annabi ya gaya musu kakku yadda da wannan dan wuta ne. A'a, su ga abin da ya aikace, yana ta yaƙi, yana taimakon addini. Haka fa Kafawa suka koma. Amir Wa'izin ya ce shi gaskiya wani kai ya shiga kes ɗin shi, kuna ganin dole sai kun lizinta mai da soyayya, bari shi kanshi Amir Wa'izin sai an yaƙe shi. Wasu manya ba daga cikin manyan Kafa sai sun yaƙi Amir Wa'izin saboda ya ƙi amincewa da Barista Hashim da wa'annan tawagar su shiga kes ɗin shi. Sai dole da dabara ya roƙe su ku bari a ba shi dama sau biyu. Ya yi nasara, ya yi na farko an hana a ce nasara, ya ce ai sau biyu, ya ce to ga ta yanzu kuma ya rufe bakin mai duk wani mai shakku. Manzon Allah bayan ya faɗi wannan, sun ma'amara Bilalan fanada fil nas, ya wuri Bilalu kan ya kira mutane annahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima. Yace su sani fa duk ran bata sallama wa Allah da manzansa ba, to wallahi za ta shiga aljanna ba. Wa anna Allah yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul fajir. To amma Allah shi ya saba yakan iya taimakawa wannan addinin da mutum fajiri ma. Kada duk lokacin da ga wani ya taimaki addini shi kenan kuma to a kansa ku ci gaba da aƙiba ita ce muhimmi. Hatta manzon Allah ne Allah ta'ala ya ce wa abu rabbaka hatta ya atiyakal yaqin. Akwai irin wannan hadisan da yawa a Buhari. Saboda haka mu hatta sahabbai ma suna cikin wanda muke magana a kansu. Ɗaya daga cikin bambancin mu ma da Ahlus sunna kenan, ko ba su ba ne? Yanzu a Kitabun Riqaq na Buhari su Ahlus sunna sun mato cewa ai sahabban nan su so kawo mana Addini su waye waye? Muka ce a annabi ya riga ya faɗa cewa ƙarshe ita ce muhimmiya. Idan dai sahabin da ya ga annabi ya zauna tare da shi, ya yi jihadi tare da shi, amma ga Buhari nan ya kawo hadisai rututu. Min ka je kitabu riqaq dan daga hadisi na 6582: حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا وهب وحيد حدثنا عبد العزيز عن أنس. أنس النفا kaga dai dan makarantar Banu Umayya ne shi da kan shi ce ne radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi qala, annabi ya ce la yuridanna alayya nasun min ashabil hawd. Kila an ji an gaya musu ne fa ku shiga taka tsantsan, ku shiga taitayinku, kan ku je bayan annabi ya tafi ku zama tare da shi a tulbagiya. Sai annabi ya dinga gaya musu irin su Abu Hurairah duk za ga sun rawaito wannan ruwayan. Yace la yaridanna alayya nasun min ashabil hawd, lallai mutane daga sahabbai na za su gangaro su same na ina a tafki na, hatta arabtuhum, da na gan su sai na gane suna san a to ai su wane kenan, wane da wane da wane ne. Uqtuluju duni, sai ya shiga tsakanina da su. Fa aqulu, manzo Allah sai ya ce, sai in ce ashabi, ai wannan sahabbaina ne. Fa aqul, sai ya ce la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka san abin da suka aikata bayan ka ba. A wata ruwayar ta 6586, bayan ya koro sanadi an Ibn Shihab an Ibn al-Musayyib annahu kana yuhaddisu, shi Ibn al-Musayyib ya ce ya kasance yana ba da labari an ashabin nabi, sahabban annabi kusan dukansu ya ji wannan daga wajensu, suna cewa annan nabi sallallahu alaihi wa alihi qala, manzo Allah ce yaridu alayya al-hawd rijalun min ashabi, wasu mazaje daga sahabbai na za su gangaro su same ni a tafki na, fa yubla'una anhu, sai a kore su daga shan ruwan tafki. Fa aqulu ya rabbi ashabi, sai in ce ya Ubangiji ai sahabbai na ne. Fa yaqulu, sai Allah ya ce innaka la ilma laka bima ahdathu ba'dak, ai baka san abin da suka fara bayan ka ba, baka sani ba, baka nan wani abu ya faru. Innahum irtaddu ala adbarihim alqahqar, ai sun yi ridda bayan ka tafi. Saboda haka dan shi'a ya zama tarwai, idan sahabi bai isa ba sai ya bi diddigin shi bayan tana wayannan wayanda suka zo bayan waƙi'a, bayan amiru wa'izin, ba ku taba sanin su bayan kaji, sai da aka daura amiru wa'izi sai yanzu su zo su ruda ku, su sa muku shakku akan malamin ku. Wace irin basira ne? Kun gane karatun da yake gaya muku ko ba ku gane ba? Idan dai sahabban annabi duk wannan karatun na tabbata amiru wa'izin ya yi muku shi, duk ku kasa ganewa, ka zama baka da basira balidi saboda waƙen ta zo kanka. In dai taimakon addini ne, annabi ya tabbatar mana da cewa Allah yakan taimaki addini bin rajulil fajir, fajirai ma Allah yana taimako. Saboda haka mas'alar tashi ce, dan ya taimaki addini jiya bai kamata yau in ya sauya ka sani. Mu a wajen mu ma'asumai kididdigaggu ne fa, duk wanda ba ma'asumi ba wallahi fi ma'aradul khatar, musamman yanzu kowa san halin da ake ciki na kuncin rayuwa. Kowane mutum kuma yana da farashinsa. Akwai mutumin da in ka bashi miliyan 1 wallahi ba zai sayar maka da addininsa ba. Wani in ka bashi miliyan 10 ba zai sayar ba, amma in aka bashi miliyan 100 zai ce kai gashi nan na baka ai kilan kafin lokaci kaza zan tuba. Kai akwai wanda imanin shi wallahi ba zai siyu da miliyan 100 ba sai miliyan 1000. Ba haka Ibn Ziyad yayi wa Shuraih al-Qadi ba? Shaykhul Qadi alƙalin Imam Ali ne ba. Shi ne wannan da yawa Imam Ali hukunci shi da Bayahudi, ya ba wa Bayahudi gaskiya. Akan Imam Ali yana cikin tafiya a hanya sai zama na sun zo mararraba da shi da wani Bayahude.
Sai ya ɗan raka Bayahudan gaba kaɗan. Bayahuda ya ce, a na ga kai Kufa ka ce za ka je. Ya ce eh. Ya ce to ya ka zo nan? Ya ce a musulunci ne koya mana cewa in kana tafiya da bako to kaɗan raka shi kai mai tattaki. Da Imamu Ali ya ga ya zo kusa da Kufa, sai ya bashi ajiyan a bayan shi, ya ɗan gyaggyara ga ruwa na a gefen gari, ya gyaggyara jikin shi, zai karɓa a baya. Sai bai hudun ya so ya gwada Imamu Ali, ya gwada musuluncin su, sai ya ce ba ni ka ya ce a ta wace. Ya ce ta kai ce. Sai bai huɗu ya ce to mu je cikin garin a yi shari'a, in baka yadda ba ni dai ta wace. Shuraihul Qadin nan shine alkali a lokacin, kuma waye shugaba? Shi bai hudun bai san Imamu Ali waye ba, sai da ya shigo sai ga ana ta mai sallama, assalamu alaikum amirul mu'minin, assalamu alaikum. Da aka shigo, shi Imamu Ali ya riga ya saita alƙalansa kan cewa kakka yadda ka nuna bambanci tsakanin wani da wani. Kuma ƙa'ida ta shari'a, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Saboda haka yanzu kuma akwai ƙa'ida ta fiqhu cewa al-yadu alamatul mulkiyya. Duk fiqhu shi'a da sunna sun yadda da wannan, cewa idan abu yana hannun mutum ya daɗe a hannunsa, to alama ce da ke nuna shi ke da abu. Saboda haka sun zo kotu, a ba tana hannuwa ba Yahude. Saboda haka waye yanzu wanda ke da'awa? Ba Yahude in ya ce tashi ce, ba wanda zai tume shi. Saboda haka Imamu Ali ke da'awa tun da ba ta hannun shi, ya ce wannan a baya tawa ce. Sai aka ce ko kana da shaida? Ya ce wallahi ba ni da shaida. Aka ce ba Yahude to rantse, ya rantse abin shi. Sai to tafi taka ce. Wal yaminu alaman ankar. Ya ce a'a, yanzu shi kenan kuma amirin ku haka addinin ku yake? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa annaka wasi rasulillah. Nan take wannan ya miƙa, ba kawai ya musulunta ba, ya matawo kai tsaye cikin wilaya. Imamu Ali ji daɗi, ya ce to na ban maka wannan, ya ban mai a bayar. To ko kun san ƙarshen wannan mutumin Shuraihul Qadi? Bayan ya ga mutanen Kufa duk sun yi wa Muslim bin Aqil bai'a, yasa aka kamo mishi Hani bin Urwa, wanda a ƙarƙashin Hani akwai mutum sama da mutum 5,000 sojojin da suke ƙarƙashin shi. Shugaban wannan sojojin Amru bin Hajjaji Zubaidi. Sai zamana akwai barazana akan zai iya yiwuwa fa Hani a zo a yi tawaye. Ibn Ziyad ya kira shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ibn Ziyad ya kira shi wannan mutumin Shuraihul Qadi, ya ce nawa zan sai addininka, saboda an san ka sama da shekaru tun lokacin Imamu Ali kai mai gaskiya ne, ba kuma wani abu muke buƙata ba, za ka iya tuba kawai ka je kai ƙaryan cewa Yazid ya turo ƙarin runduna daga ina? Daga Sham. Mun zo muna tattaunawa da Hani da manyan gari saboda mu roƙi Ibn Ziyad ya sa Yazid ya mayar da rundunarsa ta koma. In ba haka ba zuwa sun kusa isowa Kufa, matayenku za su zama kuyangi, ‘ya'yanku su zama bayi, ku kuma a kashe na kashewa. Abinda muke so kenan. Ya dinga jefa mishi sulallan zinare jaka-jaka, yana cewa ayya ina daɗe ina cin halar, yanzu sai ƙarshen rayuwa. Sai ya jefa mu. Da ya ga kuɗi him a gabansa, sai kawai shi ɗaya ga ba zai iya haihuwan nan ba.
Ya hau sararin samaniya, ya hau saman da ake hawa daga katanga ai magana da talakawa ya wannan, kuma duk mutanen Kufa suka ce ai bai ba taɓa jin shi da ƙarya ba tun lokacin Imam Ali aka san shi da gaskiya. Shi kenan, shi ya kashe Imam Hussein da wannan ƙaryar. To idan mutum bai karanci tarihi da kyau ba, za a iya samun wani ya zama an dasa muku su tsawon shekaru. Ba ina tuhuman wayannan wayanda suka zo suka taimaka ba ne, wanda ba wani wanda bai san gudunmawar da ba Rista Hashim ba. Mun zauna da shi, ni na tambaye shi, kuma har na sa wannan karatu cewa abin da kai yana nuna cewa kana da tsarkin asali. Shi da kanshi ya gaya min, ya ce bai san da nasabarsa ba sai bayan wannan wake a ɗin ƙannan mahaifiyarsa. Kuma na san a lokacin da na magana akan aƙidun wa Amir Wa'izin daga mai daga bakinsa ko kan Ahlul Baiti, menene aƙidar Amir Wa'izin kan ƴaƴan manzon Allah, daga bakinsa a cikin wannan bayanin na samu shi Barista Hashim, inda ya ba da labarin kakansa Hashim ɗin nan mahaifin mahaifiyarsa ne, kakansa ta wajen uwa ne, kuma wacce ta haifi wannan Hashim Sharifiya ce, mahaddaciyar Ƙur'ani, ta ma rubuta Ƙur'ani. Duk na faɗi wannan. So ba ina magana cewa Hashim haka yake ba, amma abin da na imani da shi, in kaga ya ci gaba da yakan wannan kes ɗin ya canza kamar yadda wannan matar ta ce ya ribas, to wallahi shi ma ya shiga cikin sahun 'yan maja, ya shiga. Kuma wallahi yadda muke yaƙen 'yan maja haka za mu yaƙe shi. Ya shiga kuma zai zama su yake hidima. In rashin sani ne, in ikhlasi ne, tsoro yake yi cewa Amir Wa'izin zai auka rami, to bai auka ba, bai auka ba. So wannan ne ya zama muku darasi. Abin takaicin wallahi su kafawa da aka sa muku rabuwar kai ba gaira ba dalili, kuna cikin soyayya da ƙaunar juna, wasu mutane su zo su jefo wani ma can ba a san shi ba, ba a san daga ina yake magana ba. In ban da tara muku makiya ba abin da ya yi. Har gidan sharifai sai da aka nemi a sa su zama suna da matsala da kafawa. Amma irin wayannan mutanen su zama su ne authority, su ne wanda ke da faɗa aji, su ne wanda za su canza wa kadi strategy, su za su tsara mata tsari, kuma shugabanta yana nan da rai. Duk wanda ya zo ya nufe ku ba tare da shawara shugaba ya kamata in zai taimako ya taimaka ta hanyar shugabanninta. Ban taɓa ganin ma tafiya mai tsari ta musulmin Najeriya wanda Amir Wa'izin ya yi ƙoƙari ba a cikin tafiya ɗaya kullum yake ƙaddamar da muƙaddamai da wa'izai. Haka yake yi ba, ya raba wa kowa mas'uliya. Za ka ga akwai waɗanda suke wa'izai, akwai masu da'awa, su ne masu yin abin da ake ce musu zikiri, ya raba su daban. Akwai muƙaddami, akwai wa'izi, sannan akwai ciyamomi. Duk tafiya tana da waɗannan fa, amma kawai daga an tsare shi na ɗan wani lokaci kaɗan, wasu sun zo su ne za su yi magana da yawon muƙaddaman, da yawon wa'izai. Su za su yi ruwa da tsaki, su za su tsara mata tafiya, su za su ayyana 'yan takara, su za su mai da ita ta siyasa, su za su shiga su fita, kuma ake bin su, musamman matasa da suke ɗiba. In mutum ya ce zai baka riga, ka kalli tauyarsa mana. Kowaye, kowaye, ko ni ne da nake magana da ku, kuka fahimci ina ƙoƙarin sai na shiga cikin ɗaiɗaikun ku, to ƙila ina son in ma Amir Wa'izin zagon ƙasa ne, in kwashe su in kawo su shi'anci. Akwai wanda suka taho wajenmu ‘yan Ashabul Kahfi, suna jin daɗi, sun fahimci masaba Ahlul. Na ce ba na son ku wuce shugabanku, ya riga ku fahimtar ta. Wallahi na gaya musu wannan. Na ce sigar da waga yana hidima wa Ahlul Bait yana kira ya fi ku basira ne. Ku saura da wannan tafiyar taku ta kafi. Dama can Ashabul Kahfi akwai 'yan Shi'a a cikinsu, akwai 'yan Izala, akwai 'yan wa. Dama ɗariƙa ƙadirawa da wa Da Muhammadawa da akwai su. Bai taɓa keɓance wata tafiya ita kaɗai da wannan tafiyar ba. Saboda haka ko ɗan Kafi ya zama ɗan Shi'a, ba cewa nake ya bar tafiyarsa ta Ashabul Kahfi da jagoranci na Amir Wa'izi ba. Albarkacin wannan tafiya din mun ga hidimtawa Ahlul Baiti da yake, kuma wallahi duk abin da ake yi saboda Ahlul Baiti. An samu wasu ai suna ta cewa ya zama ne ko ya zama yalo, yawa yalo fever yana ta kaɗowa ana ta zama Shi'a. Shi kuma nahnu abna'ud dalil ne, duk abin da yake yi dalili ne ya kai shi. Saboda haka insha Allah ina ganin saboda yanayin shi darasinmu na ila abin nan lillahi suma li tarikh za mu yi shi a mako mai zuwa, tunda ba sauri ake yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kan Kafawa. Wannan saƙo ne zuwa gare su. Lallai lallai yanzu mu'ujiza abin nan karama, dama kowane wali yana da karama. Karaman zaɓin Amir Wa'izin ya tabbata, da ya tsaya tsayin daka aka kasa gane shi akan zaɓen da yawa Barista Dalhatu, aka yi ta ƙoƙarin a tunzura ku akan ku mai tawaye. To yanzu zaɓin shi mu yana ƙara faranta mana rai. Duk wani wanda zai zo nan gaba ya ƙara magana cewa mu daina murna, to wallahi sai mun mishi raddi. Ba wani wanda ya isa ya hana mu yin murna da farin ciki kan zaman da aka yi na kotu a yau. Kuma nasara ce za ta yi, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba Amir Wa'izin zai zama a cikinmu. Allah dan girman zatinka, dan alfarma masu alfarma annan Muhammad, Allahumma inna nad'uk wa natawassal ilayka bi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirr al-mustawdi fiha. Ya Muhammad, ya Ali, ya Ali, ya Muhammad, muna tawassuli da ku kan wannan bawa Amir Wa'izin, iktiyahu fa innakuma kafiya wansurahu fa innakuma nasira. Ya maulana, ya sahibu zaman, الغوث الغوث الغوث، أدركه أدركه، الساعة الساعة الساعة، العجل العجل، برحمتك يا أرحم الراحمين. Mu cike da du'a'ul faraj. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وناصرا قائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعجل فرجهم. Allah ta'ala ya biya